No go give another.
Would you call the cops or would you tie yourself?
Da sun so su gwada mana, sun yi sun yi sun gagara. Wanda ya taho da takara za mu ƙara manna mai sha tara. Ga gayu fa kala kala, ana kaɗa ta ana dara.
To, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Menene sunan naki?
Khadija Umar.
To, yanzu ina so in sani menene aikin ibadan da zaki ci gaba da shi naki bayan watan nan na bana?
Zan ci gaba da shi. Sallah ba? In yi sallah, dan yi lafila. Bayan lafila na yi sallah, Allah kuma ya bani miji na gari.
Mai kyau kenan.
Insha Allah zan ci gaba da bauta wa Allah da girmama Allah da yin ibadoji bakin gwalgwado. Iya wanda Allah ya sa na sani zan ci gaba da yi insha Allah.
Allah ya bada.
To ra'ayina ga wannan ibada da muke yi, Allah ka maimaita mana. Kuma bayan mun gama azumin nan da muke na Ramadan, bayan wannan bayan sallah ana sitta Shawwal. Ana son kai azumi guda shida kafin watan ya ƙare. Sannan bayan wannan kuma ga wanda ya so zai iya yin azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Dan Annabi Muhammadu ya umarci musulmi su dinga yi, akwai lada akwai falala.
Wannan azumi da wannan alhamdulillah masha Allah. Ubangiji Allah ka maimaita mu. Wannan azumi bayan wannan azumi ba mu abin da za mu tabbatar da wannan sai Allah ya fara da waziri Allah sa alheri wannan. Allah tabbata Allah ka maimaita mu.
To Haruna, a menene aikin ibadan da kai a ra'ayinka kike so ka ci gaba da su bayan azumin nan ya ƙare?
To, ina son ibadojin da muka yi a cikin wannan watan mu ci gaba da ƙarawa bisa baɗin ma ƙara ga yadda muka yi bana.
Rappers locking to my mouth is like a nine and I'm attacking. I got all the goons in town and I'm bragging. Sa mara kunya ya cika rigan shi da iska dodo ya leko.
Sai sallah da ta zame mana dole, sai azumin lafula, shi dukan abubuwa ne na addini na musulunci wanda ya zame mana. Akwai na lafula, akwai kuma wanda ya zama dole sai an yi, kamar zuwa farilla zuwa lafula. Ka gane ai, akwai wanda ya zama farilla ne dole ka yi, akwai kuma wanda ya zama lafula ne, wannan bai zama dole ba. In ka ga dama ne ka yi don ka ƙara lada a gunka, ka ƙara sanin, ka sake samun yardar Allah, to akan samu wannan.
Na farko dai wannan wata da muke ciki mai alfarma, muna fatan yadda muka fara azumin nan lafiya, Allah ya sa mu haɗa shi lafiya.
Amin, amin.
Sannan kuma muna fatan Ubangiji ya ƙara mana lafiya da za mu ci gaba da yin ibadodi masu amfani wadda za su amfanar da mu duniya da lahira cikin Ramadan da wajen Ramadan. Sannan muna fatan Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, musulmai da kiristan mu Allah ya bai kowa yadda zai yi. Sannan kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala wannan ƙasa tamu ya ƙara tunkuɗo mata da albarka wadda kowa zai amfana da shi. Ku da kuke wannan ƙoƙari na ku je nan ku ɗauko labarai da sauransu kuma muna muku fatan.
Amin, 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 amin.
Allah kuma ya taimake ku ya ƙara muku basira akan aikin ku.
Insha Allahu za mu ci gaba da ibada har illa masha Allahu. Ba daga sallah dai zuwa sauransu na ayyuka na alheri duk muna fatan ya kasance muna yin su ko da yaushe.
To, amin.
Ba wai ko da azumi bai zo ba muna cikin ta ko da wani lokaci. Muna kuma fatan Ubangiji Allah ba mu ladan wannan azumi da muke, da fatan Allah ya hore kowa abin da zai ci da sha lafiya da iyalansa.
Abin da nake son in sanar da kai kenan. Ibada da nake cikin azumi, ina buƙatar in azumi ya wuce in ci gaba da abin da nake a cikin azumi.
To menene aikin ibadan da kake yi yanzu?
Kaga dai ina azumi, ina sallah, ina karanta Alƙur'ani. Sannan kuma sadaka gwargwado abin da Allah hore min ina yi. Ko bayan azumi ya wuce kuma zan ci gaba da haka gwargwadon gwargwado abin da Allah ya fahimtar da shi.
Muna son muna sallah da salati. Eh? Yawwa. Abin da muke so kenan mu ci gaba da in azumin ne ya ƙare. Ba mu da wani shashanci. Yawwa.
To Allah ya bada sa'a. To, ai kun ji daga bakin jama'a. Kuma ni ina fata kun ji daɗin shirinmu na yau.
Sai na ƙara ganin ku a shirinmu na gaba. Sunana Marco Polo daga sashen Hausa na Pulse TV.
Sauran videos ɗinmu, yi subscribe.